Shin ko kun san a yau muna ɗauke da rahoto akan takun saƙar da ƙungiyoyi biyu za su yi akan ɗaukar ɗan wasan Barcelona Ilkay Gundogan? Duk a yau muna ɗauke da rahoto akan ƙungiyar Atletico Madrid za ta yi awon gaba da ɗan wasan da yake son koma ƙungiyar Real Madrid. Shin kuma ko kun san Manchester United da ƙungiyar Chelsea duk sun kunno wuta kan ɗaukar ɗan wasan Real Madrid wanda ya fara nuna hazaƙa a wasannin share fage da ƙungiyar ta buga? Jama'a, ko kun san muna ɗauke da manyan labaran ƙwallon ƙafa akan ƙungiyoyi daban-daban? Ku biyo mu a cikin bidiyo ɗin tamu. Amma bawan Allah, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tashar tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma ba wannan ne zuwanka na farko ba, ka daure ka yi mana like, sannan ka yi mana comment, domin hakan zai sa mu fahimci cewa tabbas kuna jin daɗin labaran da muke kawo muku, kuma za mu ci gaba da kawo muku labaran namu. A nan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ta yi watsi da neman da ake kan tsohon ɗan wasan Manchester City Ilkay Gundogan a wannan watan, bayan rahotanni sun bayyana cewa shine ɗan wasan da zai iya koma gasar Super League ta ƙasar Turkey. Gundogan da ya koma Barcelona ne a bazarar da ta gabata bayan kwantiraginsa da Manchester City ya ƙare, amma tuni aka yi ta raɗi raɗin cewa zai bar ƙungiyar Barcelona ya koma Turkey, wato ƙasar da iyayensa suka fito. Ƙungiyar Galatasaray ce ake danganta da son ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Jamus, amma kuma asalin gaskiyar ita ce ƙungiyar Fenerbahce ita ce ke son ɗaukar sa. Koci Jose Mourinho shine sabon kocin Fenerbahce, kuma yana fatan ya jawo wasu manyan ƙwararrun 'yan wasa zuwa ƙungiyar. Kuma a zahirin gaskiya ƙungiyar ta Fenerbahce ta tuntuɓi wakilin Gundogan, a cewar majiyoyi daga ƙasar Sifaniya. Gundogan da bai ɓoye cewa mafarkinsa shine ya buga wa ƙungiyar Galatasaray wasa ba wata rana, amma kuma ƙungiyar Fenerbahce da ƙungiyar Galatasaray sun kasance abokan hamayya ne. Amma idan ƙungiyar Fenerbahce za ta iya amincewa da yarjejeniyar da Barcelona ke so kan ɗan wasan mai shekaru 33 wanda ke da sauran kakar wasa ɗaya a kwantaragin sa, wataƙila ɗan wasan zai iya komawa ƙungiyar ta Fenerbahce. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Atletico Madrid na ƙara ƙwarin gwiwa game da hasashen siyan ɗan wasan gaban Manchester City Julian Alvarez. Atletico Madrid ta ci gaba da tattauna tare da wakilan ɗan wasan na ƙasar Argentina, kuma ƙungiyar tana da yaƙinin cewa ɗan wasan yana da sha'awar shiga ƙungiyar, kuma wannan burin nasa idan ya tabbata zai kawo sauƙin tattauna da ƙungiyar ta Manchester City. Yarjejeniyar ɗan wasan za ta ƙare nan da kaka 2, kuma za a iya biyan kuɗin da zai kai euro miliyan 60 idan Manchester City ta amince ta siyar da shi. Yayin da kuma ƙungiyar Arsenal ta bi san ƙungiyar Paris Saint-Germain da ƙungiyar Atletico Madrid wajen siyan ɗan wasan gaban na ƙungiyar Manchester City Julian Alvarez. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta ƙara yunƙurin ƙarfafa tsaronta bayan ta kai ta yin ɗaukar 'yan wasan Bayern Munich biyu, Matthijs de Ligt da kuma Nasir Mazraoui. Matthijs de Ligt da Mazraoui za su iya samuwa a wannan bazara a kan miliyan 55 kowannensu, amma yunkurin da Manchester United ta yi na biyan kuɗin bai kai wannan kimar ba, kuma ƙungiyar ta Bundesliga za ta yi watsi da tayin. Manajan ƙungiyar United Erik ten Hag yana sha'awar ƙara wani ɗan wasan baya na tsakiya a ƙungiyar tasa. Majiyoyi sun gaya wa jaridar ESPN cewa shirin Manchester United ko da yaushe shine ƙarin ɗan wasan baya na tsakiya. Mai sauraro, kada dai ka manta ka danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwanka na farko. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar Brighton Hove Albion Joao Pedro da kuma sauran 'yan wasa irin su Nico Williams, Benjamin Sesko da kuma Eberechi Eze, amma ba a tunanin ƙungiyar ta Arsenal za ta samu damar ɗaukar ɗaya daga cikin su a wannan bazarar. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Fenerbahce wadda koci Jose Mourinho yake jagoranta na ƙara zage damtse wajen yin awon gaba da yunkurin Manchester United na neman ɗan wasan Fiorentina Sofyan Amrabat. Ɗan wasan na ƙasar Morocco ya ɗauki hankulan ƙungiyoyin duniya bayan ya nuna bajinta a ƙasarsa a gasar cin kofin duniya da aka yi a ƙasar Qatar a shekarar 2022, yayin da tawagar ƙasarsa suka kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar. Bayan wannan bajintar tasa, ɗan wasan ya amince ya koma ƙungiyar Manchester United a matsayin aro na tsawon kakar wasa guda, abin da ya faranta wa kocin Manchester United Erik ten Hag rai kenan bayan ya samu ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Chelsea duk suna Zawarcin haziƙin matashin ɗan wasan Real Madrid da ya nuna kansa a wasannin share fage biyu da ƙungiyar ta buga, wato John Martinez mai shekaru 16, amma Los Blancos ba ta da wani damuwa akan wannan zawarcin saboda ta san da cewa matashin baya son barin ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Atletico Madrid ta shirya tsab domin yin hamayya da ƙungiyar Real Madrid kan ɗan wasan ƙasar Sifaniya Aymeric Laporte, wanda ke da sha'awar ya kawo ƙarshen kwantaraginsa da ƙungiyar Al Nassr ta gasar Saudi Pro League don komawa Turai. Yayin da anan kuma za ku ji cewa jaridar Diario Sport ta ruwaito cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico Nico Williams ya ƙi amincewa da damar komawa Paris Saint-Germain. Williams na ɗaya daga cikin taurarin gasar Euro ta shekarar 2024 bayan da suka yi nasarar lashe gasar, kuma yana kan gaba a jerin 'yan wasan da Barcelona ke son saye, amma ƙungiyar ta Catalan ba za ta iya yi masa rijista a La Liga ba saboda zarta adadin kashe kuɗaɗe da ta yi. Hakan ne ya buɗe ƙofa ga Paris Saint-Germain domin neman sa, sai dai an sanar da zakarin na Faransa cewa ɗan wasan mai shekaru 22 baya son koma gasar ta Ligue 1. Jaridar Cadena SER ta rawaito cewa har yanzu Barca bata yanke fatan siyan ɗan wasa Nico Williams ba a wannan bazarar, kuma za ta jira har zuwa ranar 12 ga watan Agusta, lokacin da ɗan wasan zai dawo daga hutun da yake yi bayan kammala gasar Euro. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na son a biya ta Euro miliyan 10 don barin ɗan wasa Christian Eriksen ya bar ƙungiyar a bazara, cewar jaridar Teamtalk. Christian Eriksen mai shekaru 32 ya koma Old Trafford ne a shekarar 2022 bayan da ƙungiyar Brentford ta rabu da shi shekara guda bayan ya yi fama da matsalar bugawar zuciya a filin wasa yayin da yake taka leda a tawagar ƙasarsa Denmark a gasar Euro. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Tottenham ya zura ƙwallaye uku a wasanni 72 da ya buga wa United, kuma ya yi ƙoƙari a kakar wasan da ta wuce. Ƙungiyar Ajax, ƙungiyar Galatasaray da ƙungiyar Fenerbahce duk suna nuna sha'awar su akan ɗan wasan, amma har yanzu babu wani tayin da aka yi ga ɗan wasan a hukumance. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasa Jack Grealish yana son zama a Manchester City don yin gwagwarmayar neman gurbinsa a wannan kakar, amma jaridar Football Insider ta rawaito cewa ɗan wasan zai iya sauya ƙungiya watan Janairu mai zuwa idan ya ci gaba da zama a cikin tawagar ta Pep Guardiola ba tare da samun cikakken lokacin buga wasa ba. An yi imanin cewa ɗan wasan mai shekaru 28 yana tunanin makomarsa a filin wasa na Etihad, amma ya burge shugabannin ƙungiyar a wasannin share fage da aka yi na baya-bayan nan, kuma ya ƙudiri aniyar fafata da Jeremy Doku don samun gurbi a gefen hagu na ƙungiyar ta City. Grealish da ya fara buga wa City wasanni 10 a gasar Premier League ta bara, kuma tasirinsa ya ragu tun bayan zuwan Doku a shekarar 2023. Kuma a baya-bayan nan ne aka tabbatar da cewa babu Grealish a cikin 'yan wasan da za su buga ma tawagar ƙasar Ingila gasar Euro, gasar da aka buga wanda ƙasar Spain ta samu nasarar ɗauka, inda ta doke Ingila da ci 2-1 a wasan ƙarshe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Borussia Dortmund ta tabbatar da cewa an baiwa ɗan wasa Niclas Füllkrug damar barin sansanin atisayen ƙungiyar domin tattauna da ƙungiyar da ba a bayyana sunanta ba. Ɗan jarida daga jaridar Sky Sport ya bayyana cewa ƙungiyar West Ham United ce ke shirin ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Jamus akan yarjejeniyar da ta kai euro miliyan 26 da kuma ƙarin euro miliyan 4. Füllkrug ya kasance yana kan gaba a jerin 'yan wasan da sabon koci Julen Lopetegui yake so. A yanzu haka a shirye yake yi gwajin lafiyarsa bayan ya riga ya amince da sharuɗa kan albashin da ya kai euro miliyan 3 a duk shekara kan kwantaragin shekaru 3, wanda ya haɗa da zaɓin ƙarin shekara guda. Füllkrug ya ba da gudunmawar ƙwallaye 20 a wasanni 29 da ya buga wa ƙungiyar Borussia Dortmund a gasar Bundesliga ta bara. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun ɗora.
Ball will fall for